Wata sabuwa.
Murja Kunya na roƙon a yi mata addu'ar shiriya. Fim ɗin Safara'u na farko bayan dawowarta daga Kannywood ya fito. Ɗan Madara ɗan TikTok ya dawo daga Saudiya. G-Fresh Alamin ya ce ko yanzu ya mutu, Sadiya na da gadonsa. Hassan Makeup ya ce rashin masu zaginsa na sanya shi rashin lafiya.
Wata sabuwa.
Shahararriyar 'yar TikTok Murja Kunya ta roƙi al'umma su yi mata addu'ar shiriya ko za ta bar rawar kan da take a social media. Murja ta nemi afuwar shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kan wasu ɗabi'unta marasa kyau. Murja ta bawa Sheikh Daurawa da masoyanta haƙuri ne ta wani faifan bidiyo da ta ɗora a shafinta na TikTok. A cikin bidiyon, Murja ta bayyana nadamarta, sannan ta roƙi jama'a da su yi mata addu'a shiriya.
Allah dan Annabi, Aishak Malam Aminu Daurawa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba ma kai ba, da duk sauran mutanen da suke jin haushi idan sun ganni a wani yanayi ko kuma wata irin rayuwar da ba sa so. Dan girman zatin ma'aiki, duk ku yi haƙuri. Amma alƙawarin da na ɗauko, tabbas na cika mafi mahimmancin alƙawarin da na ɗauka, shine ba za a ƙara jin ina zancen batsa ba ko kuma irin ina zage-zage, ina zagin mutane. Gaskiya ban ƙara yi ba tun daga wannan lokacin.
A shekarar da ta gabata ne dai hukumar Hisba ta gayyaci 'yan social media, ciki har da Murja, wadda a lokacin ta yi wa Sheikh Aminu Daurawa alƙawarin daina duk abubuwan da ba su dace ba a social media, amma daga baya ta yi tuban muzuru, inda ta ci gaba da posting ɗin bidiyoyi masu cin karo da alƙawarin da ta yi. Daga bisani ne kuma ta fito a wani sabon bidiyon ta nemi afuwar shahararren malamin da sauran masoyanta. Shin a wannan karan ba za ta tada tuban ba? Sanin gaibu sai Allah.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, shahararren ɗan barkwanci a TikTok Idris, wanda aka fi sani da Ɗan Madara, ya yi umara a kyauta. A ranar Alhamis Ɗan Madara ya samu gagarumar tarba a filin jirgi na Malam Aminu Kano bayan dawowarsa daga Saudiya, inda ya ziyarci kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, sannan ya je Makka ya yi ibadar umara. Ɗan Madara ya samu cika burinsa na ziyartar fiyayyen halitta da umara ne bayan wata ƙungiyar Hausawa mazauna Saudiya mai suna Ummu Sabrin Charitable Foundation ta ɗauki nauyin tafiyarsa kacokan zuwa ƙasa mai tsarki. Ɗan Madara na Madina ya tsinci dami a kala ne bayan wani bidiyonsa da ya karaɗe social media, inda a ciki yake nuna burin nasa da kuma iƙirarin cewa idan Allah ya kai shi Madina, to lallai ba zai taka birnin manzo da takalmi ba. Hakan ya sanya wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar da suka ga bidiyon nasa suka yi alƙawarin cika masa burinsa. A wani bidiyon sa da aka ɗauka a Madina, an ga Ɗan Madara a garin, inda aka ji wani na cewa Idris Ɗan Madara ya cika alƙawarinsa na rashin sanya takalmin. A yayin da Ɗan Madara ke ƙasa mai tsarki, gogon naku ya bayyana matuƙar farin cikinsa, sannan ya yi godiya ga ƙungiyar da mutanen da suka taimaka ya samu wannan dama. A wani bidiyon dai an ji shi yana cewa abokin hirarsa ya samu masoyiyarsa wadda idan da rabo nan gaba za a shafa fatiha. Kafin tafiyarsa dai ya alƙawarin cewa da ya je Saudiyya ya dawo, to babu sauran shan madara. Sai dai kuma a lokacin da yake Saudiyar an ga hotonsa inda yake riƙe da gorar madarar Laban. Mu ma daga nan sai mu ce Allah ya sa karɓaɓɓiya ce.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, fitaccen ɗan TikTok Hassan Makeup ya ce yana ƙaunar zagin da wasu ke yi masa a social media, domin har ciwon kai yake idan aka wayi gari babu wanda ya hakan. A wani bidiyo da suka yi tare da Sayyada Sadiya Haruna, amaryar G-Fresh, Hassan Makeup ya ce shi ma ya sha zaginta a baya, wanda hakan ya sa a yanzu yake jin kunyarta. Amma Sadiya ta amsa da cewa ta yafe masa kuma ta riga ta manta, duk kuwa da cewa ya shaida mata sai da ya kwashe tsawon watanni 5 yana zaginta. Daga nan ne ta gwangwaje shi da kyautar wasu daga cikin kayayyakin da take siyarwa. Sai dai wani abin mamaki shine yadda Hassan ɗin ya mata addu'a samun miji na gari, duk da a baya yana cikin masu sukar ta kan rabuwarta da G-Fresh, rabuwar auren da har yanzu ake kota a kai. Addu'ar tasa ce ta sanya ɗaya daga cikin waɗanda suka yi comment a ƙasan bidiyon ya yi tambaya da cewa ko G-Fresh ba miji na gari ba ne kenan? Wannan tambayar ce Sadiya ta amsa da cewa kamar dai cikin harshen Ingilishi.
Wata sabuwa.
A nan kuma fitaccen ɗan TikTok G-Fresh Al-Amin ɗin ya jaddada cewa har yanzu Sadiya da suke rikici da ita matarsa ce ta halal. G-Fresh ya bayyana haka ne a wani bidiyo da yake bayani ga ɗaya daga cikin mabiyansa da ke neman bahasin ko Sadiya na da gadon sabon gidan da ya saya. G-Fresh ya kada baki ya ce ko shakka babu, domin ko a yau ya faɗi ya mutu, Sadiya na da gadonsa.
Rikicin auren Gfresh da Sadiya dai har yau na gaban kotu bayan Sadiya ta nemi ya sake ta, shi kuma ya ce lala. An dai samu rashin jituwa tsakanin ma'auratan ne dalilin alakar Sadiya da mawaƙi 442, wanda shi ango Gfresh ya ce ba zai lamunta ba.
Wata sabuwa.
Wani labarin mai kama da wannan, Gfresh ɗin ne yake cewa aurensu da Sayyada Haruna na nan daren, babu abin da ya same shi. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, ya jan hankalin masoyansa da cewa kada su yarda da duk jita-jitar da ke yawo a social media na cewa auren nasa ya mutu.
Na ji wasu suna cewa wai tana ce musu wai ni na sake ta. So albishirinku, ko hirar saki ban taɓa yi da matata ba. Kun san hira? Ordinary hira ta saki, to ban taɓa yi da matata ba. Saboda haka kada a yi deceiving ɗinku ta wani ɓangare. Me faru? Yauwa, magana ake ta igiya uku.
Gfresh ya ƙara da cewa za a ji labarin auren nasa duk lokacin da ya tashi, sannan zai yi auren bazata ne.
Wata sabuwa.